Kuma bayan an yi mutuwa sai aka zo ana tattaunawa. Matar shugaban ƙasar ce a yafe masa. Eh, in ka yafe masa ba kai laifi ba. Wasu malaman masu kaiwa makura cewa wai ko ma baka yafe ba, Allah na iya yafe masa. To kaga bai kamata a ce malamai su dinga faɗa wannan magana ba. Dalili, za ka sa duk wanda ya samu dama ya ringa cutar al'umma da jin cewa Allah zai biya masa. Sannan kuma ya za ka yi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi? Yanzu akwai hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, da manzon Allah sallallahu alaihi ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha. Duk wani haƙƙi sai an mayo mai shi. In kana da haƙƙi a gurina, ranar alkiyama sai an biya ka haƙƙin, sannan zan wuce. Yace hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna, hatta dabba akuya da ta soki mara ƙaho, a ranar alkiyama sai an bayar da wannan haƙƙin. To wannan dabbobi kenan. Ko mutum ya tuba, domin sharaɗin tuba abubuwa ne guda guda huɗu. Na farko dai akwai annadamu alama fata, akwai wanni yatu Allah ya uda ila dhanbin, akwai wa an yatruka al ma'siyata. Wannan idan tsakaninka da Allah ne, kai nadama, kai niyyar ba za ka sake aikata ba, kuma ka daina laifin a lokacin. Malamai suka ce in kuma ya hada da haƙƙin wani, ko kayi da shi, ko ka ci dukiyarsa, ko ka zalunce shi, to wannan kuma sai kun warware tsakanin kai da shi, sai ka je ka nemi ya yafe ma ko ka biya shi. Wannan shine abin da Imam Nawawi ya faɗa a cikin Riyadus Salihina. Wannan shine abin da Imam Al-Qurtubi ya faɗa a cikin littafi na At-Tazkira. Muna gane cewa tuba wajibi ne akan mu'mini. Haka Imam Al-Qurtubi ya ce tuba wajibi ne akan kowane mu'mini, saboda Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. To kamar yadda faɗa shine Imam An-Nawawi ya faɗi wannan sharuɗan guda uku. Na huɗu, in ya hada da haƙƙin wani, sai ya yafe maka ka biya shi. Haka Ibn Abdul Barri Al-Maliki ya faɗa a cikin littafin At-Tamhid. Muna gane ha? To menene yake nuna cewa in wani yana da haƙƙi a kanka sai ka yafe ko an biya ka, amma Allah ba zai yafe haƙƙin wani ba? Ba ana nufin Allah bai da ikon yafe haƙƙin wani ba. Bari mu tambaye ku, Allah bai da ikon yayo annabi ɗan Najeriya? Zai iya ko ba zai iya ba? Amma zai yi? Ba zai ba. Ai la nabiyya ba'di, bayan annabi ba wani annabi. Amma Allah zai iya yi. To Allah zai iya yafe ma haƙƙin wani, amma kuma shi ya ce ba zai ba. Dan manzo Allah Salma ya faɗa, ga hadisin Abu Hurairah ne, hadisin Bukhari. Manzo Allah ya ce man kanat lahu madlamatun li akhihi min 'abdihi aw shay'in. Duk wanda yake da ya zalunci wani dan uwansa, ya kasance akwai wani abu da ya zalunta na dan uwansa musulmi, shin mutuncinsa ne ko wani abu, falyatahallalhu minhu al-yawma, to ya warware a wannan ranar, mana a nan duniya kenan, qabla an la yakuna dinarun wala dirham, tun kafin a je ranar da babu dinari babu dirham. In kana lahu amalun salihun, in bawa ya kasance yana da aiki nagari, ukhidha minhu biqadri madlamati, sai a ɗauka gwargwadon zaluncin da ka masa. Misali, Al'amin yana bin bawan Allah nan naira 100,000, muna gane, sai ya hana shi, kuma yana da halin biya, sai ya mutu. In an je lahira za a ɗebi ladan wannan gwargwadon darajar 100,000 a ba Alamin. Da haka za a aure a ranar alkiyama. Da Allah muna gane, da haka za a aure a ranar alkiyama. Wa in lam takul lahu hasanatun ukhidha min sayyiati sahibihi fa humila alai. To sai ya zama wannan bawan Allah da ya zalunci Al'amin 100,000 bai da wani lada, to ya za a yi? Sai a ɗebo zunubin Al'amin gwargwadon na 100,000 sai a ƙara laftawa.